Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara dawa a wannan shi na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade, wanda muke tattaunawa da shi a cikin tarihin Annabi Hudu alaihi salatu wa atammu taslim, inda ya gangaro mana labarin Annabi Hudu ya zo a cikin Suratul Fussilat. Kusan kissa Annabi Hudu ta zo ƙarshe a cikin wannan shiri namu. Da haka zan mai da akalan abin magana zuwa ga bakon namu na musamman don ya karkare mana fa'idoji da darussa da wa'azuzzuka da suke cikin sauran surori da sauran ayoyin Alkur'ani mai girma wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin Annabi Hudu alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am.
Malam Umar, gare ka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Yanzu sai Suratul Ahqaf.
Na'am.
Suratul Ahqaf, Allah madaukakin sarki ya ambace ta da surar me za a ce kenan, tsauni ko tudu na yashi.
Na'am. Na'am.
Shine abin da ake nufi da Ahqaf.
Na'am.
Sai a ƙarshen surar Ubangiji ta'ala sai ya ba mu labarin mutanen Ahqaf.
Na'am.
Su waye ne mutanen Ahqaf? Su ne Adawa.
Kuma dai.
Faɗaɗawa ne Ubangiji ta'ala ya mana. Kaga a baya ai ba a ambaci inda suke ba.
Na'am.
Sai dai a ce Annabi Hud alaihi salatu wassalam da shi da mutanensa.
Na'am.
Sai dai a ambaci yanayin aikin da suka aikata. A ina suka yi wannan? Bil Ahqafi.
Allah.
Sun yi wannan abun ne a Ahqaf.
Na'am.
Nan Ahqaf Nan Ahqaf a sifa ne na wurin da suka zauna.
Wannan wata daula ce ko wani ƙasa? Na'am.
Sifa ne na wurin da suka zauna.
Na'am.
Lokacin da wai Ubangiji ta'ala ya ce wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi. Ka tuna shi ma'abocin Adawa. Waye ne ma'abocin Adawa? Shine Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya gargaɗi mutanensa bil Ahqaf, a wurin da suke zaune, wannan wuri da yake da tudu da gangare.
Na'am.
Wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfi. Gashi kuma yayi musu gargaɗi ta kowane ɓangare. Shine abin da dunkulallen ma'ana.
Na'am.
Ya musu gargaɗi ta kowane ɓangare, ya musu gargaɗi da kowane uslubi ko kowane tsari.
Na'am. Na'am.
Ya bi tsarin sauƙi, ya bi tsarin tsanantawa, sun ki. Ya ce musu me? Allah ta'budu illa Allah.
An ƙara dawowa dai akan Allahu akbar.
Kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki. Ya ce kar ku bauta wa kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa a cikin Suratu Shu'ara.
Na'am.
Kaga a cikin Suratu Shu'ara ma abin da ya faɗa kenan, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Sai suka ce masa qalu ajitana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Shin ka zo ne saboda ka kawar da mu, ka ɗauke mu, ka kai mu wani abin bauta daban wanda ba allolinsu ba?
Ka ɗauke hankalinmu.
Sai ya ce to ka ba mu abin da kake mana alkawarin, gaggauto mana da sakamakon naka mu gani inda gaske ne.
Wato azaba suke nufi kenan.
Eh, suna nufin azaba.
Na'am.
Saboda suna masa isgili, suna masa isgili ne da cewa idan wai yana tunanin cewa ya ce inni akhafu alaikum azaba min azim, to ka ba mu itina bima ta'iduna kunta min as-sadiqin.
Na'am. Subhanallah.
Sai ya ce musu me? Ya ce innamal ilmu inda Allah. Tabbatar da ilimi a wurin Allah madaukakin sarki shi kadai.
Na'am.
Ma'ana ilimin sanin gaibu.
Na'am.
Ilimin sanin gaibu wanda abin da zai faru da ku yake hannunsa shine Allah madaukakin sarki.
Allah.
Irin abin da zai faru da ku ni ban san shi ba a yanzu, amma dai na tabbata cewa tunda kuka karyata Allah madaukakin sarki, kuka karyata saƙon Ubangiji, to lalle akwai wani sakamako wanda yake mummuna Zai zo muku.
Na'am. zai zo muku.
Ni kawai illa iyaka uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhalun. Ni dai an ce in isar da sako ne, nawa isarwa, in alaika illa albalagh, kamar yadda aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma aka ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Sallallahu
Mai da'awa ba dama ya amfani da ƙarfi. Shi yasa Allah madaukakin sarki kun ga ya maimaita mana wannan abun a wurare daban-daban. Dan haka mai da'awa ba yi da damar ɗaukan makami akan waɗanda yake da'awa, wanda yake kiransu. Idan ka ce za ka yi haka, shin so kake su shirya ko kuma so kake ka halaka su?
Shirya ke buƙata matsayin.
Shirya kake buƙata. Abinda kake buƙata shine mutane su rabauta da da'a wa Allah madaukakin sarki a aljanna.
Na'am.
Ba fatan mutum shine su shiga azaba ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama Mai rahama ne, mai jin kai. Wata rana wani yaro ba Yahude da yake masa hidima ya musulunta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wurinsa dab da zai rasu, ya ce musulunta.
Na'am. Na'am.
Sai yaron kaman ya kalli iyayensa yana dan shakka akan ya musulunta ne koya, sai yaron sai ya musulunta kafin ya rasu.
Allahu akbar.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda daman fatan shine mutum ya musulunta ya shiga aljanna, ba fatan shine mutum ya tafi wuta ba.
Allahu akbar.
Da a ce fatan shine ya tafi wuta shine da zai bar wannan bawan Allah ya tafi ya mutu a haka.
Ƙwarar gaske, ƙwarai.
Amma da ya ji daɗin haka sai ya ce ya gode wa Allah da ya ceci wannan yaron da shi daga wuta.
Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki ya ceci wannan yaron da shi banzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga wuta.
Ƙwarar gaske. Wato wannan shine daurin malamai kenan. Kullum muhimmar aikin malamai shine da masu da'awa su ceto mutane daga halaka, daga azaba Allah zuwa ga Allahu akbar.
Shine malami daga halaka, isar da sako. Ya taƙaita akan isar da sako. Illa iyaka isar da sako yana da matakai. Ka sanar, akwai matakin sanarwa, akwai matakin kafa hujja, akwai matakin tsanani wani lokacin idan mahallin tsananin ya zo.
Na'am. Na'am. Idan mahallin
Sannan kuma akwai mutane kala-kala.
Na'am.
Akwai waɗanda a lokacin da ka je ko a yanayinsu su ba su da wani bukatan sai ka musu a hankali. Akwai mutanen da a yanayinsu ba sa bukatan sai ka musu tsanani.
Na'am.
Don haka mutane suna nan daban-daban yanayin zukatansu, yanayin yadda suka fuskanci mai da'awar. To amma dai aikinsa shine mai isarwa, shine aikin mai da'awa.
Shine aikin mai da'awa.
Aikin mai da'awa isarwa, shiryarwa kuma yana ga Ubangiji ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Baka shiryar da mutum irin shiryarwa na tawfiqi, hidayatut tawfiq, face Ubangiji ta'ala shine yake shiryar da wanda ya so. Zai iya yiwa wani ya aikata mummunan aiki, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai ya zama tsakaninsa da hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ta aikin yan wuta, ya yi ta aikin yan wuta, amma saboda me? A kaddara Ubangiji ta'ala ya kaddari cewa dan aljanna ne shi, ko kuma ya zama sanadin wannan shine da'awar da wani ya yi ta masa da'awa. Ya yi ta masa da'awa, shi yana ta yin da'awan bai san cewa gaba da'awar za ta yi tasiri ba, saboda Ubangiji ta'ala ya sanya da'awarsa ita ce sababin shiriyan wannan bawan Allah, ita ce sababin hatta ma rubuta kasancewan bawan Allah a aljanna.
Allah. Na'am. Allahu akbar.
So saboda haka mai da'awa yana ɗauke da babban saƙo wanda bai kamata ya yi fushi ya ɓata rai akan an ɓata masa, bai kamata ya ɗauki zafin rai a lokacin da waɗansu suka aikata wani abu ba. Duk abin da za ka yi ka tuna cewa a baya an yi abin da ya wuce wannan.
Allahu akbar.
Wannan shine abin da ya gaya musu a cikin nan. Kuma kaga bayan Allah maɗaukin sarki ya gama wannan, sai kuma ya gaya mana wani abu kuma wanda ba a gaya mana ba a cikin surorin baya.
Na'am. Na'am. A cikin ta dai wannan sura ta Fussilat ko kuwa a suratul Ahqaf.
A baya cikin suratul Ahqaf. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani a baya duka cewa an halaka su, an halaka waɗannan, an kuma tseratar da waɗannan.
Haka yake.
Yaya aka halaka waɗanda aka halakar? Ya kamata a fito ma duniya da abun fili don su sani, saboda a guji saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, a guji bijirewa Ubangiji ta'ala a lokacin da Ubangiji ta'ala yake so a saba a masa umarni, a bi umarninsa.
Na'am. Na'am. A bi umarnin shi. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna.
Na'am.
Lokacin da suka ga sahab ko girgije da gajimare ya taho, ya nufo gidajensu, ya nufo wannan kwari-kwarin nasu, sai suka ce ai wannan ai abin nan ne kawai, ruwan sama ne, zai zo ya mana ruwa ne kawai, za a saukar mana da ruwa.
Na'am. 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 Na'am.
Sai shi yake ce musu bal huwa masta'jaltum bih.
Na'am.
Wannan shine abin da kuke gaggawa,
Na'am.
kuke gaggawa da shi. Ba da kun ce fatina bi mata iduna ba, kun ce itina bi mata iduna, to ku kiyaye abin da zai zo yanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tun daga shi nan an fara ganin, na'am, an fara ganin alaman zalunci, an fara ganin alaman sakamakon azzalumi.
Na'am. Na'am.
Duk babakere da hawa iska da wani girman kai da jabbaranci da zaluncin da kuka yi ya zo ƙarshe, kuma kowa sai ya zo irin wannan sakamakon.
Ya zo ƙarshe.
Ƙarshe shine mai rihun fiha azabun alim.
Na'am.
Sai ya ce rihun fiha azabun alim.
Na'am.
Kaga a nan a can a baya an faɗi rih ko an faɗi iska, amma a nan an faɗi yanayin yadda iskan ta zo.
Na'am. Ƙarara.
Sai suka ga kawai kaman wani girgije ne da gajimare ya zo don ruwan sama. Dama in hadiri ya yi ɗabi'a wani lokacin sai ka ga an yi duhu, duhu ya zo ya yi kaza.
Eh, ƙwaran gaske.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum.
Subhanallah.
Ta gama halaka komai, su kan babu su sai dai wurin zaman su. Kaga wannan kenan, kazalika najzil qaumal mujrimin.
Subhanallah.
A wata ruwayar kuma fa asbahu la tara illa masakinahum. A can ba a ganin komai sai a nan kuma kai wanda ake baka labari ko kai wanda kake a wannan lokacin la tara illa masakinahum, sai dai wuraren zaman su.
Ba
Haka nan a cikin suratul Zariyat Allah madaukakin sarki ya ce wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim.
Illa jalatu karrami.
Bushashshiyar iska ne inji Ubangiji ta'ala.
Subhanallah.
Ma'anan bushashshiyar iska ita ce iskar da ba ta tausayi, haka malaman tafsiri suka ce, ba ta jin tausayi akan dukkan wani abin da ta zo da shi.
Allah.
Sa'annan kuma a cikin suratu an-najm yake cewa annahu ahlaka adan al-ula wa Thamud fama abqa. Cikin suratul qamar Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma sai cikin suratul haqqa wanda muka faɗa a baya da yanayin azaba.
Na'am.
Sai kuma cikin suratul fajr wanda Allah madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, wanda ba a halicci misalin wannan kabilar ba a cikin ƙasashe gaba ɗaya a cikin garuruwa.
Na'am. Amma yau Allah halakar da su gaba ɗaya.
Amma gashi nan shikenan yanzu babu labarin su. Yanzu kaga idan muka koma baya zaka ga yanayin yanda Allah madaukakin sarki ya tattara ya dunkula mana labarin waɗannan bayin Allah da sababin da ayyukansu da sakamakon ayyukan da yanayin yanda a kowane lokaci Ubangiji ta'ala yakan tsirar da wanda ya yi imani ne kawai. Don haka kai kar ka damu da dukkan wani musiba da tashin hankali da kuma jabbarancin mai jabbaranci, ka tsira da imaninka shine babban abu dukkan wata fitina da ta faru.
Allah ka tsare mu.
Kar mutum ya amin amin, kar mutum ya ga yanayin yanda mutane ko yanayin yanda musibu suka yi yawa a zamanin mun nan ya kuma rasa imaninsa.
Allah ka tsare mu.
Dan mutuwa tana wurin kowa, ko ya gudu ma zai mutu.
Wannan haka yake.
Don haka abin da kawai ya zama wajibi a kansa shine ya ƙoƙarin kiyaye imaninsa, ya mutu da yana mai imani shine abin da ya kamata.
Wannan haka yake.
Allah madaukakin sarki ya datar da mu kuma ya ba mu damar riko da darussa da dama da ke cikin waɗannan ayoyi da kuma nassoshi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda Allah madaukakin sarki da manzon suka ba mu labari akan waɗannan annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya datar da mu.
Amin. Akramakallahu, hakikatan bayani ya kai bayani, kuma a cikin kissar Annabi Hudu alaihi salatu a tamu taslim lalle akwai wa'azi babba, musamman ga shugabanni da masu kuɗi da masu iko da masu girman kai.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya gaya mana ƙarfinsu da tsaurin kansu, amma daga ƙarshe gashi sun zama tarihi kamar ba a yi su ba.
Na'am.
Wannan shirin zai ƙara haskaka mana cewa kowa ji tsoron Allah, manyanmu da ƙanananmu da masu mulkinmu da talakawanmu, cewa Allah maɗaukin sarki ya wasu al'umma adawa, amma yau Allah maɗaukin sarki ya halakar da su sun zama tarihi.
Na'am.
Haka al'amarin yake ga azzaluman yau kenan.
Na'am.
Ko su ba su ƙarfin Allah ba, ko za su biyo bayan su, to Allah ka tsare mu.
Ko waɗanda za su zo bayan su, duk haka Allah zai musu. Allah ya kiyaye.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ana nuna min lokaci yayi, dole in tattara inawa inawa in tsaya a nan. Gabanin in yi sallama da ku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah. Dole wannan shiri ya mika godiyarsa ga ainihin bakonmu na musamman Malam Umar Abdullahi Sade, yanda yake ba wannan shiri haɗin kai. Gabanin nan babbar godiya tana ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma duk wanda yake da hannu a wannan shiri namu da sauran shirye-shirye na wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV.
Amin.
Allah ya sa sakamakon shi ya zama aljanna.
Amin.
Kuma masu kallon mu da sauraron mu, muna fatan yanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da karanta tarihin annabawa, to Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ainihin maƙwabtaka da su a cikin jannatin na'im fi maq'adi sadiqin inda malikin muqtadir. A ce ga gidan Malam Umar Abdullahi Sade, ga gidan Annabi Hudu, ni dai yana kusa da gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya.
Za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu zo da tarihin wani annabin cikin annabawan Allah kamar yadda muka saba. Ina mai barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sai mako mai zuwa. Ina mai cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Hudu da Salihu, ga Ludu, Shu'aibu, ga baki ɗai. Jama'ar su da duk sun ƙi su bi ka, suka yi ta rashin daidai. Suka dinga fasadi a ƙasa, ciki har da kisan ɗaiɗai. Sun rudu da ƙarfi, ba su girmama naka ma'aika ba.